Wai kun san akwai malamai na nan suna son su ɗauko tallar Bola Tinubu? To ban san inda za su tallata shi ba. Na faɗa muku tallar kokin ya fi sauƙi saboda tallar Bola Tinubu arewacin Najeriya. Saboda haka in ma kuna son ku tallata shi, wai abinda suka cewa ai Buhari shi ya riƙe ta ƙasa. To mu abinda muka ce a maishe ta wadda take lokacin Buhari. Gumi ya komo wanda yake lokacin Buhari. Hetur ya komo wanda yake lokacin Buhari. Wai ka ga rashin sanin Allah da gangan. To mu abinda muka cewa, ya Allah muna roƙonka, duk mai nuhin wannan ƙasa da alkhairi, Allah duk inda yake Allah ka taimake shi. Duk mai nuhin wannan ƙasa da sharri, ya Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wani azzalumi da ka ganin yayi shiri 2027 sai ya dankara muna kai ne da ƙarhi, Allah muna roƙonka ka sa a kai shi sararin samaniya a sako shi. Ga bayin Allah nan cikin mummunan hali, talakawa suna cikin wasu halulluka. Na faɗa muku, in mutum ya ce akwai gwamnati arewacin Najeriya, sai dai mu ce ta Bello Turji. Domin ikon da Bello Turji kai, yanzu ku ji abin da kafafen yaɗa labarai suke hikaitowa, wai Bello Turji yana ba sojojin Najeriya umarni, wai an kama wani ɗan ta'adda da yake da alaka da shi, wai in ba a sako shi ba zai zafafa hare-hare. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Shi yasa mun ka ce muku wasu sun ka ɗarme mu Bello Turji gindi, ko muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya sa a kama Bello Turji ga hannu. Kuma wallahi yau da gobe bata bar komi ba, komi ta daɗe in dai muna addu'a, waɗannan azzalumai sai Allah ya gwada muna su ga hili. Muna roƙon Allah ya taimaki wannan ƙasa. Sannan abin da nake ƙara jan hankalinku shine ku gane babu wata jam'iyya Najeriya wadda a jam'iyyar manzon Allah. Uwarsu guda, ubansu guda, da APC da PDP da NNPP, uwarsu guda, ubansu guda, kowa kowa hisabi. Yanzu dai an san kowa, kowa ya zura kai ne mun gani, da wanda ya samu zama sanata, da wanda ya samu zama rep, da ɗan majalisar jiha, da gwamna, da shugaban ƙasa, yanzu an san halin kowa. Saboda haka kan wani ya yi muku wani bubbunne banza, an san halin kowa. Sai mu tambaye ka tsakaninka da Allah, Allah ya baka mulki ka tahi, in sanata ka zama, yankin ka da kaka wakilta me ka yi musu? Kusan lalacewa. Mu nan jihar Sokoto sai abin ya zama sai ka rance da Allah da NPDP da APC mitin sun kai. Kun san abin da suka yi? Abin da sun ka gane, sai dai mutum in ya dawo ya tara matasa gida ne, su mallamai daban, matasa daban, sai a rinka ba mallamai yan kuɗin da la yusminu la yughni min ju. Sai su ɗora faɗin wallahi sai wani. Wallahi in kan rayu kana hudin sai wani, kan mutu kana hudin sai wani, ka gama yawo. Kai baka tallata manuhan manzon Allah ba, ka tallata manuhan wani katon banza da ko addini bai sani ba. Wai kun san jihar Sokoto abin mamaki, mallamai hoye wani ka tarawa shi aje yan 200 na 20,000 20,000. Wai shi zauna ana hudin wallahi sai wani. Kun san shekaran jiya nayi wata magana, na huɗu suna. Na ce Allah shi kare bakaki wani, wallahi mallan shi ko ina so ne, amma dai matsala ce guda, yana taɓa mai gida. Allah shi kare mai gida. Kai kana da wani mai gida ba manzon Allah ba? Wai lalacewa ta kai, wai mallamai aka sawa a zo a zauna ana ba su duk. Don Allah akwai kaskanci irin kai abinda muka cewa kamfani nawa kun hakawo muna? Dabi da mi kun kai wanda hakawo ci gaba? Shi yasa nace muku wallahi akwai matsala, dole sai an gyara. Mutane sai sun zama suna da hurriya, ya zama ka ɗauka cewa babu mai iya azurtawa sai Allah.